Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku masu kallon mu da kuma masu sauraron mu. Kamar yadda kuke gani dai, muna cikin wata lambu ne gurin hutawa. To, sanarwar da nake so in yi a nan shine ga dukkanin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a cikin wannan tasha na Auladus Salihun, kasancewar za mu shiga wata mai albarka, wato watan Ramadan, za ku ga shirye-shiryenmu da tsare-tsarenmu gaba ɗaya sun canza, za su canza salo ma'ana kenan. Sai dai abun da ba zan iya cewa ba za a daina ba, kamar karatun Arba'una Hadis, shi wannan yana nan kamar yadda kuka san shi, za mu riƙa kawo muku shi a duk ranakun mako yadda dai muke gabatar da shi. To, kasancewa kuma watan azumi wata ne na Alƙur'ani, kowa ya san da wannan. To, tilawan Alƙur'ani ma ba za mu bar shi a baya ba. Muddin za ku ci gaba da bibiyan wannan shafi namu, za mu gabatar muku da shirye-shirye masu ma'ana domin ilmantarwa, faɗakarwa, har da ma nishaɗantarwa a cikin wannan tasha namu na Auladun Salihun. Saboda haka ku ci gaba da bibiyan mu, za ku ƙaru sosai matuƙa, za kuma ku ji karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin malamai da daban-daban a cikin wannan tasha namu na Auladun Salihun. Jimawa ba za ku ci gaba da jin mu tare da Malama Rabi'atu Abdulaziz da wasu ɗalibai daga cikin wannan makaranta, har ma da wasu malamai, domin ci gaba da wannan shiri na somin taɓi cikin shirye-shiryen da za mu gabatar muku na watan azumin Ramadan, insha Allahu. Ga duk wanda suke bibiyan wannan shafi, na tabbatar da cewa sun san wace ce Malama Rabi'atu Abdulaziz. To, kasancewa kun ji ta shiru kwana biyu sakamakon karatu ne, makarantu da aka koma, shi yasa kuka ji ta shiru, amma insha Allahu da ita za mu fara wannan program ɗin, insha Allahu. To, masu kallon mu, wannan shine takaitaccen sanarwar da muke ɗauke da shi. Sa'an nan kuma duk wanda ya kalli wannan bidiyo, abin da muka fi buƙata shine yayi comment, kuma ya mana like, sannan ya yi sharing domin sauran al'umma masu amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.